Kirin faƙala Ibn Abbasin, sai Ibn Abbasin ya ce,
لم أسمعه.
sai ya ce ani ban ji wannan gurin shugaba ba. Yawwa, gashi shine fa bijimin wannan al'umma gurin sha'anin ilimi. Sai ya ce ani ban ji wannan ba, ban san wannan ba. To a wannan ya kamata malami, duk malami ya ɗauki haka, ba ma malami ba, hawaninsa, in an zo an gaya ma abin da baka sani ba, shi kenan suka ce a ni ban san wannan ba. Yawwa, in an ce ya aka yi baka sani ba, suka ce Ibnu Abbasin ma gashi an kawo masa magana ya ce ani ban ji wannan ba, ban san wannan ba. Yawwa, shi yasa an ce Imam Maluku yana daga cewa ya dace malami ya saba da kalmar la'adari, ya saba da kalmar ban sani ba. Yawwa, kar ai wa malami tambaya ka ce komai ka sani sai ka ba da amsa. In ka ga baka sani ba, ka ce a dan ba kwana biyu ka je ka yi tambaya, ko ka dan duba, ka dan yi nazari, sai ka zo ka faɗa. Yawwa, an ce yawanci manyan mu duk haka suke, da yawan an musu tambaya ga su sun tumbatsa cikin ilimi. An ce shugabanmu na nan ƙasar haka suke, in ka zo kai musu tambaya su ce to shikenan gobe ka dawo. Shikenan sai a ɗauki littafai kuma a duba, a duba, a duba. In ka zo sai a kirawo ka, in kai ahalin ne ma sai a nuna ma littafin, to ka ji tambaye ka gashi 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 gashi. Yawwa, amma baka san abu ba ka dagi ka ce ka sani. Musamman yau abin da ya fi yawa kenan, kowa ya zama malami saboda social media. Kowa ya zama ma daga an zo da tambaya mutum zai shiga Google, to shikenan shikenan, abin da Google ɗin nan ya faɗa shine amsa, kuma duk yadda za ka yi shine daidai. Google ai ba malami ba ne, shi ma a ɗura masa ake, samar ake. Yawwa, kowa ya zama malami, kuma akwai haɗari irin wannan. Akwai haɗari abin da baka sani ba, musamman abin da za ka yi magana akan sha'anin Allah ko sa'anin shugaba, za ka yi magana akan addini, in baka tabbatar ba, baka sani ba, ka ce baka sani ba. Kana ganin sahabbai saboda ka su hadisi ma in suna kamar tababa, wanda sun tabbatar sun ji da shugaba ga sun ce auka ma kala alaihi salatu wassalam. Yawwa, to da Allah mu dinga kiyayewa.